Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah wani Allah.
Gidan mai gari yana baya. Ka wuto shi nan.
Ba gidan mai gari nake nema ba. Allah, ina neman gidan Malam Musa ne. Wani mutumin ƙauyen nan ne da yake aikin gadi a birni.
Malam Musa.
Eh.
Malam Musa na nan koko wanda yake gadi a birni?
Malam Musa wanda yake gadi a birni.
An gan shi. Dan uwana ne, ka gan shi ne. Wata ɗaya da ya wuce muna neman shi. An neme shi an rasa sama ko ƙasa. Don Allah in ka gan shi ka taimaka mana mai gida. Wallahi iyalin shi suna cikin mawuyacin. Ka taimaka mana.
Ya za mu je ka kai ni gurin iyalan nasa?
To mu je, babu nisa, mu tafi nan ƙasa ne.
Zo mana, bismillah. Shigo motar mu je mana.
Ba nisa, nan ne, nan ne.
Ai ka san ba za ka haɗa tafiyan ƙafa da na mota ba. Amma ni in sauka mu tafi a ƙafa ko kuma kai ka shigo motar mu.
To mu je.
Ta nan za ka shigo.
Ina zan shiga?
Gashi nan, shiga. Rufe ƙofan za ka yi.
In jawo?
Eh, jawo ƙofan.
Ka san mun saba da keken shanu. Ka gidan can. Nan ne.
To mu je mana.
To, ban iya buɗewa ba. Gidan ne nan. Nan ne gidan. Malam Musa ɗan uwana ne. Babu komai in ka shiga, ka to mu tafi. Sai kika ga nan da bako. Na kama hanya zan tahi rahi. Zan tahi neman Gambo. Kin san shagen yawo ne da shi. Shine sai na ga wannan bawan Allah ya ce mani yana neman gidan Malam Musa. Shine na ce mashi ɗan uwana ne ya taho mu. Ita ce mai ɗakin shi, waɗannan ɗiya ne.
Halaka ka mana labarinsa ne. Yau satinmu 3 cir, so ɗaya tak muke cin abinci. Abincin ma sai maƙota sun taimaka sun kawo mana. Daga gida huɗu ya dawo gida uku, ya koma gida biyu. Yanzu gida ɗayan ma na tabbata sun kusa su gaji da mu. Kuma ni iyayena duk sun rasu. Kuma shi malam bai da wani ‘yan uwa takamamme na jini, sai na nesa. Na nesan ma wanda ba su san martaban iyalinsa ba.
Labarin ɓatan shi na ji, shine na taho domin taimakawa iyalansa. Amma yanzu menene babban matsalan ku a yanzu?
Shine rashin sani inda halin da malam yake ciki, ko a mace ko a raye shine ban sani ba.
Bayan haka fa?
Sai abinci.
Da kuma me?
An sa ranar yarinyar nan. Yanzu ma gani nake gani ya kamata a ɗaga auren. Saboda shi ne mahaifinta. Shi ne ta dogara da shi. Bayan shi yanzu ya za a yi?
Idan yana raye, Allah ya bayyana shi. Idan kuma ya mutu, Allah ya ji kanshi. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa aljanna makoman shi. Kuma Kuma Allah ya kyautata ƙarshen mu. Ga wannan 100,000 ne. Sai ku ɗan so sayan wasu ƙananan abubuwa. Kafin zuwa gobe zan kawo muku kayan abinci da wasu abubuwa.
100,000? To wallahi ko mai garin mu Alhaji bai da ajiyayyun kuɗi da suka kai 100,000. Ai sun yi yawa wannan.
Yaro haka kawai kaga ya dace ya cancanta ka taimaka mana.
Ba haka kawai bane. Zan iya muku abin da ya fi wannan ma. Wannan ba komai bane.
Allah ya saka da alheri. Allah ya biya ka. Zan dawo.
Ka gaida gida.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Allah ya saka da alheri.
Ka fito.
Malam, sai kuma kukan me kake yi?
Na'am.
Kukan me kake yi?
Wallahi mai gida. Tun ina ɗan kankane yaro. Shekara 3 ubana ya mutu. Ina da shekara 7 duniya uwata ta ce gagarin kuɗi. Kuma ni wallahi ban taɓa ganin mutum mai jin tausayin maraya ba sai yanzu da tsufa na. Allah ya saka maka da alheri. Amma na sha wahala. Wallahi.
Malam
Tanimu sunana, an Tanimu.
Tanimu. Ba na so magana nan ta fita.
Magana ta hita?
Ba na so wannan maganan ta fita. Ba na so kowa ya san wannan magana.
Ni? Duniya babu wanda zai ji wannan magana. Na rantse maka da Allah, babu duniya wanda zai ji wannan magana daga ni sai kai.
Ina da niyyar in taimaka wa bayan Allah na. Idan har ka rufa min asiri, to kai ma zan maka ihsani.
Wallahi in na tona maka asiri, Allah ya tona nawa, ya tona na uwata, ya tona na mai garin nan.
Ga wannan kuɗin ka riƙe.
Nawa?
Idan ka iya rufe bakinka, to duk ranar da na dawo zan ƙara maka.
Na gaya maka yi gum.
Gobe ina so zan zo in kawo musu kayayyakin abinci da suturan da za su rinƙa sawa. Idan na zo zan so in same ka a daidai inda na ɗauke ka nan, sai mu ƙaraso gidan nasu.
Ta.
Domin mu kawo musu tare da ni da kai.
To da an yi sallah da asuba zan je sai in zauna in jira ka.
Anya ma karɓi wannan kaya bawan Allah a ce duk wannan a sadaka?
Halima? Ai wannan ma kaɗan. Mutane irin waɗannan ba sa gudun abin hannunsu, su buƙatar su aljanna. Wannan sadaka ai ba wani abu bane. Kawai mu ce Allah ya mishi albarka.
Ni kayan ne suna ban tsoro Malam Tanimu. Wannan ko a gidan mai gari ai sai haka.
Inna wannan ba komai bane. Nakan iya yin abin da ya fi haka ga marayu. Saboda aljanna nake nema, zan iya yin komai ga marayu baba.
Kin ji ko?
Ku yi masa godiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba wannan ba ma, in akwai mai wata buƙata yi magana. Kana buƙata? Faɗi abin da kake so.
In ka je birni ka dawo min da babana kujerar da na maliki na yi kwana 2 ban mai wasa.
Allah sarki. Yalla bai kaga yaro kankani. Kankanan yaro shi ma ya san rashin uba.
Don Allah in ka tafi inda an ga mahaifin shi a dawo mishi. Wallahi garin nan kowa ya san Malam Musa yana son wasa da yara ƙanana. Ba ma yaran shi ba, 'ya'yan makwabta ko su suna kewar rashin shi. Don Allah a taimaka mana kaji? Bari in ce in raka shi, kun ji ko? Allah ya albarka, sai na komo. Alhaji. Wannan kuka da kake yi yayi yawa. Ni wallahi duniya ban taɓa ganin mutum mai tausayin maraya irin ka ba. Alhaji, kai haƙuri. Idan kana kukan nema Alhaji sai ka saka ni.
Tanimu, mutanen nan suna ban tausayi ne. Ina tausaya wa rayuwar da suke ciki.
Abin tausayi ne Alhaji. Amma kuma in aka yi sa'a sai ka ga uban nasa ya dawo. Tunda ba a ga gawar shi ba har yanzu, ba a da tabbacin ya mutu ko bai mutu ba.
Tanimu.
Na'am.
Ina so a nemi fili a garin nan.
A nemi shehu?
Fili.
Fili.
Eh, ina so zan yi musu gini. Zan gina musu gida, in zuba musu duk abubuwan da ya dace.
Allahu akbar kabira.
Sannan shi wannan yaron namijin zan ɗauke shi zan kai shi birni ya yi karatu.
Ta.
Ita kuma Lami zan sayi kayan aurenta da komai da komai, duk abin da ya dace zan yi.
Allahu akbar. Allah ya saka maka da alheri. Allah ya sa babanka ya je haji ya dawo lafiya. Duniya babu mutum mahaluki mai tausayi irin naka. Da duka masu kuɗi haka suke jin tausayi irin naka da an samu sauƙi, talaka da an samu sauƙi. Sannan Alhaji.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Sai ka sa ni kuka Alhaji. Sannu. Sannu Alhaji. Sannu. Sannu Alhaji. Sannu.
Assalamu alaikum.
Sai yanzu? Daga ina kake? Na san ba aiki kake zuwa ba.
Babu amfanin tambaya na daga ina nake.
Kaga, na gaji fa. Na gaji. Ya kamata a ce yanzu na san halin da kake ciki. Wata ɗaya kenan cif, gaba ɗaya ka canja ka zama wani abu daban. Ko murmushi ba ka yi. Ka daina kula ni, ka daina zama muna yin hira. Wanka ma ba ka yi sai idan ka ga dama. Duba yadda kanka ya dawo, ko aski ba ka yi, ba abin da kake yi yanzu daga tunani sai zubar da hawaye.
Ba zan taɓa canzawa ba Farida. Ba na tsammanin zan sake komawa kamar yadda kika san na a da. Saboda irin masifar da na je na jefa kaina a ciki. Rayuwar ma ta ishe ni. Duk wani abu na dukiya da kika sani na tsane ta. Ba na so. Ina kuma tsoron zuwa lahira saboda fargabar abin da zan je in tarar a can.
Idan dai gaskiya a haka za mu dinga zama a cikin gidan nan, to ni ban ga amfanin zaman mu ba.
Ba za ki taɓa jin daɗin zama tare da ni ba. Babu yadda za a yi ki zauna tare da ni ki ji daɗi saboda halin da na jefa kaina. Saboda masifar da na jefa kaina ni da kaina. Da ki ci gaba da zama da ni a gidan nan a cikin kunci. Mafi alkhairi tsakanina da ke shine in sauƙaƙe miki. Ki tafi gidanku, na sake ki.
Ka sake ni? Ko dai ka fara taɓin hankali ne? Ko ka yi hauka ne?
Da hankali na, Farida. Amma da zama da ni gara zama da mahaukaci. Ki je kawai, na sake ki.
Ka daure. Ka daure ka gaya min me yake damun ka kafin in bar gidan nan. Wataƙila zan san yadda zan yi.
Babu abin da za ki iya yi. Idan ma kika ji abin da ya faru, tsanata za ki yi.
Kawai ki je, na sake ki kawai. Ki tafi gidanku, na sake ki, Farida.
To idan na tafi da wa za ka ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan? Baka da 'yan uwa na kusa.
Ki je kawai, kar ki damu da ni. Wanda duk yake nuna damuwa a kaina, to ta yi wa Allah ya fushi da shi. Ki je gidanku kawai Farida, ki je kawai, na sake ki. Ki je, ki je, ki je kawai. Ki tafi kawai. Ki tafi kawai. Ki je kawai, ki tafi kawai. Tafi kawai. Kawai na sake ki, Farida. To, gashi nan, sai ku duba sauran ɗakunan da bayan gidan da komai da komai, idan akwai abin da bai muku ba sai a canza.
Yanzu kai Alhaji, ka baro mu da gidan laka, ka kawo mu katafaren gida irin wannan, ka ce mu zauna, gaskiya ba za mu zauna ba.
A'a, Halima. Idan kika yi haka ai kama kin mai da hannun kyauta baya kenan. Na faɗa miki mutumin na alheri ya kawo maki. Kuma abin da nake so ki gane, ba ki fara ganin komai ba na alheri. Lami, Lami ga ta nan, kayanta na aure. Ya sai kaya masu yawa irin na ƙasashen waje. Idan kika gani dole ki ce mashi canza.
Kaga Tanimu, wallahi tallahi ba za mu zauna a wannan gidan ba. Alhaji, ka gaya min tsakaninka da Allah, menene dalilin wannan hidima da kake mana?
Wallahi babu wani abu banda tausayi da kuke bani. Tausayin ku nake ji.
Dan mu kaɗai ne marayu a garin nan?
Ƙwarai kuwa. Ai na gaya maki tun zuwan shi na farko. Mutumin nan ya zo ne ya taimaki marayu.
Kai Tanimu, kai faɗan garin nan ne, ka san marayun da suke garin nan. Ga gidan Barau, ga gidan Malam Habu mai icce, kuma duk suna da marayu.
Halima, ai kun fi su zama abin tausayi. Shi yasa yake tausaya maku.
Kai Malam Tanimu, akwai tausayawan da ya tauce ya kawo mana kuɗi, ga kayan abinci, sannan ya kawo mu katafaren gida irin wannan? Kai Malam Tanimu. Kai Alhaji, ka gaya min tsakaninka da Allah, ba ka da niyyar wata cutarwa da kake da niyyar yi mana, domin ku mutanen birni ba abin yadda ba ne.
Ko kaɗan. Wallahi ba ni da wani niyya da ya wuce da in taimaka muku.
Kin ji ko? Wa alaikum salam.
Yauwa, na yi sa'a ma duk kuna nan. Malam Tanimu, da kai da bakon nan ka zo, mai gari na son ganin ku.
Yan gulma ne suka kai magana fada. Garin ai na gaya maka hidima da kake yi dole 'yan sa ido su sa ido.
Ran mai gari fa ya ɓaci, ka hanzarta ka taso kai da bakon nan. Ku zo. Kaga kai bako. Kada ka ga na shigo gidan nan kai tsaye. Gida ne na ɗan uwana.
Kai, Allah ka tsine ma 'yan sa ido. Ɗan sa ido, ɗan sa ido, ƙara ma ya mutu. Mu je.
Allah ya taimake.
Tanimu, ban ji daɗin abin da ka yi ba. Kenan yanzu zai yiwu a haɗa kai da kai a cuci garin nan ko kuma a kawo mana hari.
Ni? A'a. Baƙon alheri ne ranka ya daɗe, ba baƙon shari ba ne. Kuma musulmi ne.
To so tari da dama ake zuwa ake kawo mun tsegumin cewa an ganka da shi ya zo daga birni. Kun je gidan Malam Musa ya ɗauki kuɗi da kayan abinci ya ba iyalin Malam Musa. Amma ban taɓa yin magana ba. Saboda ni ba jahili ba ne. Ina gudanar da mulki na ne akan doron shari'a da addini. Allah subhanahu wata'ala yau wa muminai umarni a cikin suratul Tahrim.
Tanimu?
Muminai aka ce.
Muminai, naji, muminai, muminai.
Kar su gaggawar zartar da hukunci a cikin dukkanin labarin da aka zo musu da shi sai sun yi bincike. Don kada a cutar da wanda yake da gaskiya daga ƙarshe a koma na dama. Shi yasa duk tsegumin da aka zo min da shi ban kula da shi ba. Ya gina musu tangame mai gida a garin nan wanda babu kamar sa.
Haka yake.
To idan ba ku sani ba, Halima ta zo ta same ni. Ta ce ita fa Halima.
Habibu?
Aka ce.
Halima. To, to.
Ta zo ta same ni. Ta ce ita fa a tsorace take da wannan mutum. A tsorace take da irin dukkanin abin da yake yi musu ba dangin iya babu na baba.
Wallahi ranka daɗe, mutumin nan ba a nan ya fara ba. Baƙon alheri ne na faɗa maka. Shi ɗabi'arsa duk inda ya ji maraya ya taya taimake shi. Bai zo da niyyar ya ƙware ta ba.
Kai Malam Tanimu, ka mai da hankalinka ka san inda hake. Ba mu san ya yawo da mai gari.
Allah shi ƙara maka lafiya.
Allah ya taimake ka.
Bawan Allah, ina son zan yi magana da kai. Magana kuma mai muhimmanci ce. Amma ina son dan Allah ka tabbatar duk abin da zai fito daga bakinka gaskiya ne, kar kai min ƙarya.
Insha Allah duk abin da zan faɗa maka, zan faɗa maka gaskiya ne tsakanina da Allah.
To, mutanen fada, da Allah ɗan ɗaga mana ƙafa, zan yi hira da wannan baƙon nan.
Me ya faru?
Ka tashi ka je, zan yi magana da shi.
To, Allah shi ƙara maka lafiya.
Bawan Allah, ni ban ɗauki kaina komai ba. Ni mutum ne kamar kai, kuma kowa ma mutum ne kamar kai. Face tsoron Allah ne yake bambance mutum da mutum a wajensa. Matso nan, ka matso kusa da ni. Bawan Allah, ya sunanka?
Sunana Yazid.
Masha Allah, Malam Yazid ne. To Malam Yazid, ina son ka dubi girman Allah. Ka gaya min gaskiyar abin da zan tambaye ka. Ka gaya min dalilin abin da isa ka shigo cikin garina. Da kuma dalilin abin da isa kake yi wa waɗannan mutane dukkanin abubuwan da ka yi musu.
Zan gaya maka tsakani da Allah. Amma ina roƙonka da ka rufa min asiri don girman Allah.
Ka yi wani babban al'amari ne wanda kake neman rufin asirinmu?
Akwai wani babban al'amari a kaina wanda ba don girmanka da ilimi na addini da na gani a gurinka ba, babu yadda za in gaya maka komai a kai.
To, Malam Yazid, ka faɗi labarinka. Insha Allah, za ka same ni mutum ne mai fahimta, mai kuma afuwa. Sannan zan taimake ka idan har labarin naka ina da buƙatar taimako na.
Na tabbata daga lokacin da na gama gaya maka labarin nan, daga lokacin na tabbata za ka tsane ni. Za ka ji haushina, za ka yi Allah wadai da ni. Amma tun da na tari gaban karɓan dukkan hukunci, to ba zan ji tsoron gaya maka aikin da na aikata ba.
Yanzu kuna daidai ina ne? Yawwa, to ku ci gaba da bin su. Kada ku manta ku kunna fitilar motar ku. Ku rinka sanar da ni duk halin da ake ciki, ga ni nan fitowa yanzun nan.
Ya dai?
Wasu mutane ne suka yi fashi. So yarana suna biye da su, shine nake so in je in taimaka musu.
Kai. Oh my God. Please, honey.
Haka za ki yi haƙuri, yanayin aikina ne zo da haka.
Allah ya ba da sa'a. Na san ko na faɗa maka ba za ka ji ba.
Ƙwarai da gaske, saboda na fi ki sanin aikina.
Ya kamata ku gane cewa kun riga kun kamu. Babu wani motsi da za ku iya yi domin ku tsere mana a yanzu. Mun riga mun kama ku. Saboda haka dukkan ku ku fito daga cikin motar nan, ku fito hannayenku a duk wanda ya fito da wani abu a hannun shi, duk ƙanƙantan shi, za mu harbe shi. Babu wani motsi da za ku iya yi ku tsere mana. Ku sauka ɗaya bayan ɗaya, duk wanda ya wani motsi ku harbe shi. Ku lura da kyau, officers, akwai mutum ɗaya a cikin mota bai sauku ba. Duk wanda ya wani motsi ku harbe shi. Good job. Fine.
Tabbas DSP, kun yi ƙoƙari. Mun daɗe muna farautar mutanen nan domin manyan laifukan da suka aikata, ciki har da zuwa gidan kuma aiji suka yi fashi, sun kashe 'yan sanda biyu. Don haka ba buƙatar mu kai su kotu, za mu harbe su ne cikin sirri. Mun riga mun gama magana da CP. Daga yanzu duk cike-ciken da za a yi a kansu a tabbatar da an kammala, kuma kada a sake kowace media ta samu labarin kamensu da muka yi, ballantana abin da muke shirin mu yi a kansu. Sai mun kammala komai. Okay?
Okay, sir.
That's good job, DSP.
Kai.
Wasa.
Kun ba mutanen na abinci?
Mun ba su abinci, sir.
So da Allah da Annabi ku kula da su da kyau.
Okay, sir.
Idan kuka yi mistake ɗaya daga cikin gudu, kun san abin da zai biyo baya.
Insha Allah.
You have to be very careful with them.
Okay, sir.
Kai, ina Luka?
Mun yi booking ɗin shi, ya fita.
Ranka daidai, ɗaya daga cikin suspect ɗin nan. Turan da aka kawo sai ke ta damu akan yana so ya ganka, yana da maganar za ku yi, kuma ya ce mana maganar za ku yi tana da matuƙar amfani.
Me yasa tuntuni ba ku gaya min ba?
A ranka daidai, wato mun ɗauka kamar sambatu yake cikin irin ɗimuwan nan, yana ta damu shi sa.
This is not an excuse.
Sorry, sir.
Idan maganar da zai yi yana da amfani a cikin binciken da muke fa. Kawai kun yi shiru, kawai kun tsaya redundant. Na rasa me yasa ba ku da hankali wallahi.
Sorry, sir.
Sorry, sir.
Sorry, sir. Kuma ya ce mana yana so ya ganka kai ɗaya ne a ofis ba tare da wani ba.
Ku saka mishi ankwa ku kawo shi ofis ɗina.
Okay, sir. Ba mu ankwa.
Yallaɓai, ko da ba ku kama ni a daren jiya ba, na yi alƙawari daga wannan fashin ba zan sake aikata laifi na fashi da makami ba, don na alƙawarin zan daina shi har abada.
Wannan maganar ta kamata da amfani. Laifi kun riga kun aikata laifi. Ko ka tuba ko baka tuba ba, dole hukunci ya hau kanka.
Yallaɓai, na san hukunci na, na san hukuncin kisa ne akan mu, yallaɓai. Kamar yadda ka sani na sani kun daɗe kuna farautar mu ko ta halin kaka, so da manya-manyan laifuka da muka aikata a baya, ciki har da fashi da makami da muka yi a gidan former IG, wanda ya sanadiyar mutuwarsa da 'yan sanda guda biyu, wanda ba mun yi hakan ne da niyya ba.
Akwai wasu mutanen ne daban 'yan ƙungiyar ku?
Babu yallaɓai, mu biyar ne muke na ƙungiyar mu.
So babu wani magana kenan mai muhimmanci da kake so mu yi da kai?
Akwai yallaɓai, ka bani minti 2, akwai magana mai muhimmanci.
Idan dai bai wuce minti 2 ba, zan saurare ka.
Ina so ka tsiratar da ni daga kisa. Ba na so na mutu yanzu, ban shirya mutuwa ba yallaɓai. Akwai abubuwan da na shirya wa rayuwata. Idan na samu ƙarin kwanaki ko da na wata ɗaya ne, zan cika burina yallaɓai.
Ɗan sandan da ya ce min kana son magana da ni, ya yi zargin cewa kana da taɓin hankali na yi mishi musu.
Ba da hankali na yallaɓai, a hankalce nake maka magana ta, da hankali na, da hankali na yallaɓai.
Yanzu ne ka tabbatar min da cewa baka da hankali.
Yallaɓai, ba a banza za ka taimake ni ba. Ina da kuɗi masu tarin yawa a aji. Idan ka taimaka wajen kashe ni, ka kashe mutum da dukiya, kai ma za ka yi asara. Ina da iyali a halin yanzu da nake maka wannan maganar. Idan ka tseratar da ni, kai ma za ka amfana daga dukiyar da na tara. Ina mai tabbatar maka ina da kuɗi da ya kai ya haura naira miliyan 100. A ciki za ka iya samun miliyan 50 ko sama da haka.
Duk wani yana daga cikin taɓin hankalin ne ko?
Da hankali na an tsanake maka wannan maganar. Kuɗin suna na ajiye kamar yadda na gaya maka a keɓaɓɓen guri. Tun da na fara fashi, tara su ne, ba na kashewa. Ina so sai bayan na tuba kamar yadda na gaya maka in je in more su ni da iyalina, yallaɓai.
Su sauran 'yan uwan fashin naka fa ba su da komai?
Almubazzarai ne, ba mai tanadin komai. Burin su su shaye-shaye su kwanta a hotel.
Kai menene burin naka a rayuwa?
Ina da buri, yallaɓai. Na shiga fashi da makami da aikata muggan laifi ba tana dawwama a ciki ba. Na shiga yanzu na tara dukiyar da zan taimaki kaina in taimaki 'yan uwana. Na ga wulaƙanci iri-iri. Sannan abin da ya faru da rayuwata a baya ba na so ya ƙara faruwa da ni har gaban abada, yallaɓai. Ka taimake ni.
Menene ya faru a rayuwar taka da har ka shiga halin Allah ya wadai?
Na ga wulaƙanci iri-iri. Ina da 'yan uwa masu kuɗi, amma ba su taimaka mun, ba su taimaka iyalina, ba su damu da ni ba, ba su damu da kowa nawa ba. Na raɓe su korata suke. Ba na so na wulaƙanta, ba na so in ɗore a haka, ba na so in dawoma a haka. Balle iyalina da nake tare da. Ka taimake ni, kar ka bari a kashe ni, yallaɓai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Na'am.
Ya jikin baba?
Jiki ga nan da sauƙi, sannu da zuwa.
Ta ɗan samu bacci ne?
Eh, ta samu bacci wallahi.
Sannu.
Wallahi kaga babu ba abin da ta ci, yunwa take ji kuma jikin nata. Hatta ta yi bacci ma bata ci komai ba wallahi.
Allah, kin ga tun da na fita cikin garin nan na karaɗe na karaɗe duk inda ya ce zan samu wani abu, ban samu ba, haka ne ta gagaran ba ta har na gaji na dawo.
To me a cikin wannan leda?
Kabeji ne na biya ta gurin masu kabeji na ɗan tsinto hawan da suka ɗan zubar haka akan hanya. In aka dafa da ɗan gishiri haka dai za a iya ci, ko ita ɗin zai ɗan taimaka mata.
To yanzu dai abin da ya kamata ka tashi ka je waje ka samo mata abin da za ta ci kafin sannan, don wallahi yunwa take ji kuma bata ci komai ba.
Wallahi abin ne kai ta zuwa gurin mutum yau gobe ba daɗi, sai dai koma da gurin gidan Malam Isan da ya kawai in je.
To shikenan, Allah ya taimaka.
Malam Isa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke sallama?
Labaran ne, labaran ne malam.
Assalamu alaikum. Malam labaran, lafiya?
To malam, ina lafiya. Gari an tashi mai lafiya abin da ya sa a cikinsa a gidan ma babu, barantana mara lafiya. Tun safe ga rana ta yi.
To kai malam labaran, ai ba a barin mai jinya gida. Ya kamata a kai ta asibiti.
Kokarin da nake ta yi kenan, amma kuɗin motar da zai fita daga cikin wannan karkarar ma ai aiki ne. Barantana tsaraba tsaraban asibiti.
Malam labaran, in don wannan ina da makwabci ne wanda ke da taxi. Zan taimaka maka gobe idan Allah ya kai mana rai. Sai mu je da ita asibiti. Katin ma kyauta ake ba su.
Kyauta?
Eh.
To fara bani wannan inda tukunna ma mama Isa.
Malam wallahi.
Da Allah.
Bari a shiga a duba.
Yau da Allah. Na gode. Dan hanzarta.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Malam, shin kai da wani jiya bakin garka kuna ta magana?
Malam labarin na ya zo dan taimaka mai da ɗan abin da zai cike san mara lafiya gare shi.
Malam, ni fa na gaji da wanga abu. Kadiba ɗazu tun da sai da sun ka taho, wai ko na wankin baki ba su da cikin gida. Ni an shi buta su na cika musu, yanzu kuma mi suka so?
Ko na ke ko ya kamata mu gode ma Allah tunda ana ganin muna da ɗan wani abu da wani ka nema don mu taimaka mishi.
To, in ka ce haka nan kuma na yarda, amma dai ai abun yayi yawa. Shege da Wallahi abun yayi yawa.
Don haka ne dai za a dan taimaka musu ko da kaɗan ne na.
To ta yi, amma dai gaskiya. Ni bari in ta in ɗebo shinkafa gama in ƙara.
Alaikum. Sannu da zuwa. Cikin ga nan dai.
Tashi tashi ta.
Tashi ta.
Eh, tashi ta.
Tashi baba. Sannu.
Sannu, sannu baba. Bata. Karbi, karɓi abinci. Karɓi, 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 karɓi kici.
Sannu.
Sannu.
Sannu baba.
Malam Isa ya ce gobe in Allah ya kai mu zai zo da mota, za mu je asibitin Allah ya yarda. Karbi, ya haƙuri, karɓi, karɓi.
Sannu.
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 Ɗan ɗago kwanan mana, eh, biki bata, biki bata bata. Gashi, a'a. Sannu, ba ta karɓi, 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 karɓi ta.
Sannu baba.
Sannu.
Sannu.
Ku ne 'yan uwan Zulai Mudi?
Eh, mu ne.
Za ku je can za ku ɗau hoto, wato scanning. Karɓa mana. Ai ba tsada, 1,200 ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam Labaran. Kwantar da hankalinka. Dama na yi niyyar zan taimaka maka.
To.
Don haka ga ma 1,500 ka je.
Na gode, na gode, madalla.
Ba kawo ta asibiti ba sai da kuka tabbatar ulcer ta ci ƙarfinta, har ta taɓa hanjinta, sa'annan kuma hantarta ta lalace.
Hanta likita. Inna lillahi wa inna ilaihi. Likita, ba ni da ko sisin da zan iya kata asibiti ne. Ba ta da kowa sai ni, ba ni da kowa sai ita likita. Sai ƴan uwa wanda ba su damu da ƴan uwansu ba. Allah ya sauke. Yanzu likita, me abin yi dan Allah dan Allah?
Ka kwantar da hankalinka. Ciwo ba yana nufin mutuwa ba ne. Yanzu mun bata gado, mun rubuta magani da ƙarin jini da za a yi mata. Yanzu za ka je ka biya kuɗi a reception.
Likita, har nawa?
Ni ban san me za ka biya ba. Za ka je reception, a can za su yi maka bayani. So, ka je da wannan. Domin idan aka kai aka ƙara wani lokaci ba a yi wannan aikin ba, komai zai iya faruwa.
Likita, ita hanta ba a ba da To.
Ka yi hanzari ka je, na gaya maka.
25,000. 20,000. Ina zan samu wannan kuɗin 25,000? Wow. Ni da ko naira 5,000 ban taɓa riƙe ta kaina ba, sai zan 25,000 na. Ba na son rasa mahaifiyata akan wani dalilin wallahi.
To, me zai hana ka je gurin kawunka Malam Dabo? Idan ya ji halin da baba take ciki, ya zama dole ya taimaka maka. Idan kuma shi bai taimaka maka ba, sai ka je gurin abokin wasan ka Malam Sabo. Ya zama dole ya taimaka maka.
Hawwa'u kenan. Mutanen da suke ganin cewa idan ka kusance su kamar zaka shafa musu talauci, ina kai ina bibiyar inda suke. Gani suke fa kawai idan ka tunkare su kawai wata tsiya ta zo gare su.
Ya za ka yi? Dole ka je ka tashi ka je ka same shi ka masa magana. Daga zuwa ma asibitin nan zuwa yanzu sumanta huɗu. Ya zama dole ka tashi ka je ka gaya masa ya taimaka maka.
Dama kai ne ka aika ana kira na?
Wallahi ai wata muhimmiyar magana nake so mu yi.
To a gidanku ne ka shiga ciki ka tsaya a waje?
Ai idan muka tsaya muka dan tattauna nan abin zai fi ne wallahi tallahi.
To in ce da lafiya.
To wallahi yanzu ma abin da ya kawo ni kenan. Wato an je an yi gwaje-gwaje, an gano dai cewa ulcer, rashin cin abincin nan dai, wannan cuta ta ulcer da ya janyo ya taɓa hanjinta, kai hatta hantar ta ma ya taɓa. Kuma an kai gargarar da yanzu ana neman kuɗi naira na gugan naira har naira 25,000.
Nawa?
25,000.
Lalle Zulai ta ci kuɗi.
Yanzu ce bara in zo in gaya maka dan na san dai banda ma ɗan uwantaka ma kuma taimaka ma dai ga dai lada dai.
To yanzu labarin sanin da kai. Yanzu naira 25,000 yanzu a zamanin nan 1,000 ma ina ka samu ta balanta na 25,000.
Ai wato in ka duba kawu za ka cewa matan yar uwa ce a gurin ka, bayan kuma ga taimakon musulunci ko 20 ɗin aka samu, in ma 15 aka samu, To sai a ganganta abun ai abun ne dai wallahi ba a cewa komai.
Ka yi haƙuri labaran, saboda abubuwan ne ka san sun riga. Wallahi da kaga an shirke wannan. Kai mana ana ba kana ana ba kuɗi kana abu. Ka sai ka ce ina gaishe da Allah. Al'amura ne suka ɗan dagule mun.
A kawu, na ga dai wato yanayin matan nan 'yar uwarka ce fa, 'yar uwa ce fa a gurinka ba. Amma 200
A kare na ne? Ba abu da.
A ba komai.
Ka san yadda aka samu 200 ne? Kai da ka zo neman kuɗi aka baka 200 ba za ka abin nan ba? Ha! Ni yanzu ka inna lillahi.
Sannu baba. Nurse! Nurse!
Ah, ya aka yi lafiya?
Nurse, dan Allah taimaka mana.
Taimakon me zan muku? Tun safe aka ba da takardar magunguna, amma kun kasa saya ko leda ɗaya. Ta yaya za a yi na taimake ku?
Wanda zai nemo ya tafi ya nemo, don Allah ki taimaka mana.
A shi kenan, ba abin da zan iya taimaka
Sannu baba, don Allah nurse. Sannu baba. In Allah yadda zai dawo baba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannu baba. La ilaha illallah Muhammadu.
Assalamu alaikum.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Bayan rasuwar mahaifiyata, matata ta samu juna biyu. Tun daga sati 3 na cikinta, ta shiga cikin wani sabon bala'i. Masifa ta ƙara kunnowa cikin gidana. Tunda ta fara laulayi, sai ta nemi ta yi rashin lafiya makamanciyar ta mahaifiyata. Bayan an kwanta da ta a asibiti, ba ni da kuɗi, ba ni da komai. Jini ma sai da aka yabi na jikina aka ƙara mata. Bayan ta haihu lafiya, ta samu ɗa namiji, na saka masa suna Aminu. Daga wannan lokacin sai na nemi kuɗi ko ta yaya ne.
Ima! Amadu!
Baka ce kuma bayan labai. Baka ce kuma bayan labai.
Saurare ni zuwa dare.
Kar ka kashe mai kuɗi da kuɗin sayan labai. Ka tabbatar da mafarki na ka waye gari a mai arziki yan labai. Promise? Promise yan labai.
A kuma yi da shi sel.
Okay, sir. Let's go. Thank you.
A ɗan Sokoto.
Oga.
Da kai Rabiu. Da Luka. Ka gaya mishi an jima ku zo gida ku same ni, akwai inda za mu je da daddaren kamar ƙarfe 10 ko kuma ƙarfe 11.
To babu damuwa. Allah shi kai mu lokacin, oga.
Kai. Wa labaran? Zo nan. Ba ma hannunka ta nan. Samun yan kwafin nan.
Ba ma hannunka aka ce ba ka.
Let's go. Steady.
Allah sarki labarin. A shekara ka riga mu tafiya ka bar mu. Mu ma muna tafiya ko gobe.
Ashe kai za ka riga mu haɗuwa da Azra'ilu.
Ka ci wawa wannan masara.
Kai ma gobe su ɗauke ko jibi.
Move, my friend. Ku koma ku je ku ci gaba da aikin ku.
Okay, sir.
Kai, ku sa shi a mota mu tafi.
Hey, wuce.
Bismillah. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil
A ɗan Sokoto. Tsaya kai da wannan mutumin a nan gurin. Kada ka bar shi ya motsa ko ina. Kai kuma wuce mu je. Ku wuce mu je ciki.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yaro. Ranka ya daɗe. Ya aka yi na game gidana cikin wannan mummuna kama, me ya faru?
Oho, abinda an ka ce oga da zai ɗagawa cewa in tsare ka. Saboda haka in kai yunkurin motsi, wallahi ina halbe ma ƙwaƙwalwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ni za ka yi wa ƙarya?
Yallaɓai.
Zan kashe ka, kuma idan na kashe ka na kashe banza.
Ka cire bindigar nan daga kaina. Duk abin da na gaya maka gaskiya ne, babu ƙarya a maganata. Akwai kuɗi.
Ka ce mun ku biyar ne.
Eh mana, ka ga wani ne?
Wannan mutumin da muka wuce shi a waje fa, waye shi?
Malam Musa kenan. Shine mai gadin duk kadarorin gidan nan. Mutumin kirki ne, daga sallah sai salati. Bai san sana'ata ba. Dan da ya sani ma ba zai gadi a gidana ba. Yallaɓai, we have a deal. Don't break it. Akwai kuɗi a ciki kuma kana son sa, kar ka kashe ni ka rasa kuɗi.
Wuce mu je.
Freeze! Haba yallaɓai. Wai me haka ne? Ya ɗauke dana baka amma ka ƙi yadda da ni. Me ya faru kuma? Ko ka canza shawara ne? A kunce mu wannan abu. In tabbatar maka da abin da na gaya maka ba ƙarya nake ba.
Kunce mishi.
Aikinka kenan ɗaurewa da kwancewa. Nan inda kake zan zo. Don kuɗin a nan suke.
Tsaya, kar ka buɗe. Rabiu, zo ka buɗe. Matsa gurin. Su ne a ciki?
Su ne.
Kawo su ka aje su a nan. Aje su, aje su a nan. Nawa ne a ciki?
Kamar yadda na gaya maka ne, ba zan kai alƙawari ba. Miliyan 115.
Nawa ne nawa a ciki?
Za ka ɗauki 50, zan ɗauki 50.
Yara na fa?
Kowannen sai ɗauki biyar biyar wannan. Ba su uku ba ne?
Kai, kuna son kuɗi ko kuma ba kwa so? Idan kuna so mu sake Labaran ya kama hanya ya tafi, mu ni na san yadda za mu yi mu kashe wutan. Idan kuma ba kwa so, to ni zan riƙe kuɗina, na san yadda zan yi da ku. Me kuka ce?
Ranka ya daɗe, ba za a yi wata yin miliyan 5 ya ce baya so. Ai ko gidan yari mutum ya buɗe.
Kai ba?
Haba oga, ai magana ta ƙare. Alhamdulillah kawai.
Na san ɗan Sakkwata ba shi da matsala. Zai iya yin komai akan kuɗi. Kai Labaran, yanzu ga kuɗi nan. Kaga yanzu zan iya kashe ka kuma in taka kuɗin nan, na taka babu abin da zai faru. Idan na ga dama kuma in ɗauke ka in mai da kai sel in riƙe kuɗin. Yanzu za mu raba kuɗin nan, ɗauki nawa ka san ka gaya mana inda za ka je mu je mu sauke ka a gurin.
Ba sai kun fita da ni bai labai. In ka ban dama na ɗauki ka suna ko kuma ka bani, ni na yi sakin mota za ta ɗauke ni ta fidda ni ta zan fita da ƙasar da ma gaba ɗaya ma ni ba wanda zai gani yallaɓai.
Amma ka sani, ka tabbata duk inda za ka je kar ka yadda ka sake dawowa hannu. Dan idan ka dawo hannu mu ma za mu shiga matsala.
Ba zan dawo ba, babu wanda ya sai inda nake. Ka bar ni in ebo ka suna kama gabana ko za ka zuba min.
Hello, sir. Okay, sir. Okay, sir. Okay. Kai ɗan Sokoto! Ɗan Sokoto!
Yes, sir.
Yes, sir. Zo ku zo ku zo ku zo. Kai baya fa ta haihu.
Me ka faruwa ranka shi daɗe?
Akwai matsala. Ah, yanzu nan DC ya mun waya ya ce lallai lallai yana so gobe da safe kafin a je a kashe mutanen nan a ɗauki hotunan su.
Sa, yanzu akwai matsala kenan. Bayan shi mun sike shi ya tafi? Akwai matsala kenan sa.
Asirin mu zai toni kai. Idan babu shi dole asirin mai tono, kuma idan asirin mai tono akwai babbar matsala.
To yanzu me kamata yi?
Ina san abin da ya kamata mu. Na san abin da ya kamata mu. A ku zo mu koma gidan Labaran.
Sami Allahu liman hamidahu. Allahu akbar.
Ku saka shi a mota.
Ya ja bakin shi ya yi gum. Idan kuma baki ya suɓuce, to kun san me zai biyo baya. Gaba ɗaya wala kashe mu za a yi. Idan muka iya takun mu rufa wa kanmu asiri, mun tone mun binne, babu wanda ya sani, mu ci arzikin mu hankali kwance.
Wanga mutum haka yake, ranka ya daɗe.
To kun ga lissafi ya faɗa daidai. Guda ɗaya ya fita, guda ɗaya ya shigo. Muna da 'yan fashi guda biyar cif cif a sel a kulle.
Shi kenan.
Gobe kawai sai tafiya kuma a je a ƙara musu gudu zuwa lahira.
Wannan ai da wuri.
Ai shi kanshi wannan tsohon, shi kanshi ai mai laifi ne, tunda mai gadin gidan barayi ne. Mai gadin gidan barayi kuwa ai kaga shi ma barawo ne.
Shi ma ɓarawo ne. Wallahi haka.
Idan ma kuma yana da ja, ko ɗaya daga cikinsu yana da ja, wannan shaƙen da muka musu, to babu wanda zai iya magana a cikinsu, saboda abin da muka shaƙa musu ba zai bari su iya magana ba har zuwa lokacin da za a kashe su.
Oga. Gaskiya ne oga.
Eh, saboda haka sai a lallaɓa a je a ci arziki yadda ya kamata, a kashe kuɗi, a kashe su kuma ta hanya mai kyau.
Wallahi.
Ai, duk da dai cewa dai ba ta hanya mai kyau aka same su ba.
Kwarai da gaske.
Eh, amma to za a iya zuwa a kashe su ta ko ta yaya, amma ka yi bulus banda shan burkutu, ka gane?
Oga, ina so zan ɗan hutu. Zan je Sakkwato in ɗan kwana 2 fi sabilillahi. Eh. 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 To.
Za ku yi ta kai ku je.
To masha Allah.
Idan muka gama da su, a kai su a asibiti a jirge su.
Abin da za a yi kenan, ranka daɗe.
Tashi yala! Kalli wannan shashashen tsohon, in ban da rashin hankali da rashin imani, ta yaya za a
Lafiya?
Oh my God. What's wrong with me? What's wrong with me?
Wai lafiyanka kuwa?
Out.
Me?
Out, I said! Farida, na shiga uku. Na shiga uku, na ɗibo ruwan dafa kaina. Na jefa kaina a masifa, na jefa kaina.
Aljanu.
Yazid, ya aka yi tsawon sati 2 ban ga wani progressive report daga ofisin ku ba? Bayan kuma na san kai mutum ne wanda kake ƙwararre ga aikinka. Sannan ya aka yi duka bi ka canza ka hargitse kamar ba kai ba? Wanda inda aka fito na san you are looking neat. Me faru?
I'm sorry, sir, ba ni da lafiya ne.
Da baka lafiya, na report ɗinka na baka lafiya, sannan kuma ai muna da asibiti. Ka je asibiti?
I'm sorry to say, sir, rashin lafiyan ba ta asibiti ba ce. Ina da damuwa ne.
What's wrong with you? Is it? What's wrong with you?
I'm not myself, sir. With due respect, sir, ba zan iya ci gaba da wannan aikin ba. Zan tura da resignation ɗina zuwa headquarters with immediate effect from tomorrow, sir.
Yazid, me yasa ba ka son ka gaya mini abin da ke damuwanka?
Yanzu wai kuna so ku ce min dukanku babu wanda yake jin abin da nake ji? To bari ku ci. Wallahi ni ba zan iya ba. Na bar aikin ɗan sanda. Ba zan iya ba. Tun daga lokacin da abin nan ya faru har zuwa yanzu hankalina ba a kwance yake ba. Tun daga ranar har yau hankalina a tashe yake. Sisi na kasa kashewa a cikin kuɗin da muka karɓa. Wani irin abu ne muka aikata ne wai? Amma ina ji a jikina abin da muka aikata ba ƙaramin abu ba ne. Wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Tabbas ba ƙaramin abu ba ne. Babban abu ne. Kawai ku je kawai. Ku yi tafiyan ku kawai. Babu mahalukin da zan gaya ma wannan abin da ya faru. A duniya dai asirin mu ya rufu. Amma kada ku manta akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar tsayuwar ƙiyama, ranar da duk za a bankaɗe sirrin duniya. Kai, ina.
Ina rigan uniform ɗin? Ko ka baro ta a mota ne?
Na baro musu ita a can.
Can kuma?
Na bar aiki na. Na bar aiki bari na har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me dalilin ka na ajiye aiki?
Saboda ko da ban ajiye a yanzu ba, to ina mai tabbatar miki nan da zuwa wani lokaci kaɗan dole a sallame ni. Tunda ba na iya gane komai a yanzu.
Ko za ka daure ka gaya min me yake damun ka? Yazid, bai kamata a ce kana ɓoye min komai ba. Saboda duk duniyan nan a yanzu babu wanda ya fi ni kusanci da kai. Ka gaya min me yake damun ka.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ya barka ne.
Barka da zuwa malam.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Da Allah tambaya nake yi ne.
Allah ya sa na sani.
Allah mai gadin gidan can ne nake tambaya. Saboda tun shekaran jiya na zo ban same shi ba, jiya ma na zo na ga gidan a rufe. So akwai wani abin alkhairi ne da ya taɓa mu, shine na zo domin in mishi godiya.
Allahu akbar. Malam Musa kenan. Ai nan gurin da ka gani nan ne gurin hirarsa. Amma yanzu kimanin wata guda ban sa shiga ido ba. Wataƙila ma ina tsammanin ya koma garinsu. Don ka ga ma gidan can a rufe.
Amma shi mutumin wani gari ne ne?
Shi mutumin Adarawa ne.
Ok, Adarawa, eh na san Adarawa kuwa. Na gode fa ƙwarai da gaske. Na gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ka kashe shi dan zalunci da kankara. Malam Musa, Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka, Allah Ubangiji ya maka rahama, Allah Ubangiji ya karɓi wannan shahada taka. Kai co yaro, baka san darajar da halittar Allah take da ita a wajen Allah bane. A zatanka Allah Ubangiji ya yi halittu ne ga munan kara zube da ƙarfin kumfa kunu haka kawai dan baya kishinta. Ce maka ana iya wanke zunubin kisa da ba da sadaka da kyauta. Sadakan ma a rasa da abin da za a bayar sai da dukiya irin ta haram.
Ranka ya daɗe. Na yarda na amince amin duk hukuncin da ya cancanta abu. Inda ya har zan tashi ranar gobe kiyama a gaban Ubangiji babu
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adalahu azaban aziman. Allah subhanahu wa ta'ala yace duk wanda ya kashe mumini haka kawai dan zalunci, madawwaminsa gidan jahannama. Allah Ubangiji kuma ya yi fushi da shi, ya la'ance shi, sannan ya tanadar masa azaba mai girma a cikin wutar jahannama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka ya daɗe, yanzu ta ya za in tsira daga wannan azaba?
Rana alkiyama rana ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata kirari da yawma tubul sara'ir, ranar da ake Ko kuwa yasa aka kashe. Dole ne ka tanadi jawabin da za ka yi Ubangiji a wannan ranar.
Inna lillahi. Inna lillahi. Inna.
Subhanallah. Kai, ina wannan suke? Ku taimaka mana da ruwa nan da Allah. A taimaka. Abin da ya rage maka kawai sai shi wanda ka kashe ɗin. To wannan dole a ranar gobe kiyama sai kun tsaya a gaban Allah kai da shi ya muku hisabi. Babbar sa'ar da ka taka shine nadama da kai ta gaskiya. Tunda gashi nan har kana suma, kana fita daga hayyacinka saboda tsoron laifin da ka aikata. Na tabbata akwai wanda suka aikata kisan kai kuma suna ci, suna sha, suna jin daɗin rayuwarsu. Musamman ta kamar ba za su koma ga Allah ba. Su ne asalin asararru, dan Allah yana son masu tsoronsa kuma ya gafarta musu cikin ikonsa. Ka je ka nemi iyalan Malam Musa, ka nemi gafararsu, ka gaya musu duk abin da ka yi wa Malam Musa, kar ka ɓoye musu komai.
Abin da ya faru kenan gaba ɗaya. Wallahi ban ɓoye muku komai ba. Na gaya muku tsakani da Allah, na ba ku wannan labarin ne domin ku nemi gafarin dan girman Allah ku yi haƙuri, ku yafe ni, ku yafe min dan girman Allah.
Ka ƙara kira na Umma. Zan taɓa yafe maka ba. Ba zan taɓa yafe maka ba. Ku tattara mu bar gidan nan. Na san duk wannan abin da ke faruwa ba banza kawai ba ne. Ƙarshen ta ma mu ma haka za ka zo ka kashe mu. Ba mu da wanda za mu kai gurin ƙara gurin shi. Ka je kai da Allah, mun baka da Allah.
Wallahi ba za mu taɓa yafe maka ba. Mugu azzalumi. Yanzu gawan mahaifinmu kasa aka haɗa da gawan 'yan fashi aka birne a rami ɗaya. Wallahi ba za mu taɓa yafe maka ba.
Ku taimaka ku rage min nauyin nan. Dan Allah ku cece ni, ku yafe min, ku gafarta min dan girman Allah.
Wallahi babu gafara tsakaninmu da kai. Wannan aikin da ka aikata ya fi ƙarfin mai maka gafara cikin sauƙi. Saboda haka ka tashi ka tafi.
Dan Allah ka tashi ka tafi. Dan Allah dan Annabi ka tashi ka tafi. Ka kashe mana mahaifiya, ka tashi mana dan Allah.
Dan Allah ka yafe.
Wallahi ba zan yafe ma ba.
Ko sun yafe maka yanzu, yafiyan ba shi da wani amfani saboda ba a cikin hayyacin su suke ba. Dan Allah ka tafi.
Fita da ni kan mutu a cikin gida.
Umma zauna.
Sun ki su yafe mu, ranka daɗe, sun ki su yafe mu.
Na san ba zai yiwu ba, ba za su taɓa yafe maka ba. Domin ni ma na karɓe ka ne saboda nadamar da kai har nake baka shawara. Za su yafe maka.
Ranka daɗe, ka taimaka ka gaya min abin da zan yi don girman Allah.
Babu abin da ya rage maka illa ka koma gida, ka ɗauki istighfari, kana tuba zuwa ga Ubangijinka.
Har zuwa ragowar rayuwarka. Wannan ita ce kawai damar ka ta ƙarshe.
Astaghfirullah.
Ina? Ku taho gashi nan.
Subhanallahi.
Kai kai malami. Kai malami. Har da kai?
Subhanallahi. Wane ne gaya mutane wannan magana ne?
Ranka ya daɗe, Lami ce ta gaya musu.
Yallaɓai. Na tsana mutumin nan. Tun da ya kashe ɗan uwana, ka taimake mu mu kashe shi. Allah ya tsine masa.
Kai malami.
Har da kai ta nemo. Har da kai ta nemo da muke san kai a cikin gari. Ina Malam Adamu?
Allah ya taimake ka.
Maza a je a gaya wa Sallau direba. A ce ya zo da motar nan mu kai shi asibiti na cikin gari.
An gama da
Ka ji ko? Yawa.
Me yasa ka so ka fallasa rayuwarka bayan kuma kun riga duk abin da kuke kun kare kuma komai ya wuce?
Saboda in fuskanci hukunci. Na gaya maka labarin biki domin in miƙa kaina gare ku a yi min duk hukuncin da ya dace a mun.
Ok, yanzu dai a bar komai a rufe. Yanzu ina sauran kuɗaɗen suke?
Suna nan. Kuma wallahi yanzu da zan ga labaran zan ɗauki kuɗin shi mayar mishi, saboda ba na buƙatan ganin kuɗin ko kaɗan. Wannan magana kuma ba na so a rufe ta, saboda ko da ka rufe wannan maganan ni zan buɗe ta. Kawai amma hukuncin da ya dace nake buƙata.
Ok. Yanzu ina makullin gidanka, domin muna da buƙatar mu yi ƙoƙarin bincike a gidanka.
Makulle na suna cikin mota. Na yarda a je a bincike gidan ko ina da ina.
Domin mutumin nan kawo kansa yi wajen mutuwa, kuma ya hwaɗi ya suma saboda tsananin mugun abin da ya aikata. Ya abin da nake gani, ku yafe masa, watakila ko zai samu wani ɗan sassauci ko zai samu wani sauƙi ranar lahira. Ni duk abin da yi na tausaya masa.
Ranka ya daɗe. Ina jin tsoron kan na gafarta masa. Malam ya ƙara ta gurin Allah ran gobe kiyama.
Shi mai gafara baya tozarta a gaban Allah. Naki haƙƙin ake so ki yafi. Ku yi haƙuri, mu je ku yafe masa. Mala Adamu, me kace?
Algafata malam. Ai ni ba da abin da zan ci. Domin duk a cikin faɗin garin nan ai ka fi kowa ilimi, algafata malam. Kaga ka fi mu sanin abin da ya dace a yi kenan.
Allah shi baka yawan rai. Ni fa saboda kai ne kai magana. Amma mutumin nan ya zo da munafunci. Kuma inda na san haka ne, ni kwata-kwata da ban karɓi abin shi ba. Wallahi, wallahi da ban kashe kuɗin shi ba, da na maido mashi da abin shi. Kuɗin shi haramun ne.
Duka dai mu tattara mu yi haƙuri, mu ɗauki afuwa da yafiya da koyi da muka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Saniya, Allah ya baka lafiya.
Nura, ba wannan addu'a za ka ba. Cewa za ka yi Allah ya ji kana.
Ka daina faɗar haka. In Allah yadda za ka tashi, za ka samu lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Manur, wasu ya jiki.
Sani zai a jikin naka.
Alhamdulillah. Ciki alhamdulillah. Gashi nan muna ta fama. Na ta addu'a dai Allah ya saka da in tashi. Allah ya ɗauki raina ina kwance a nan gurin. Nura, tashi ka fice, ka ba mu wuri mai magana.
To. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, idan mutum ya nace sai ya mutu, to ga abin da zai ci. Ce Allah Ubangiji ka rayar da ni idan wannan rayuwa ta fi alheri a tare da ni. Sannan Ubangiji ka karɓi raina ka cika da ni idan wannan cikawa ce ta fi alheri a tare da ni. Yanzu wannan addu'a ya kamata ka riƙa yi.
Ranka daɗe, ban ga amfanin zama a raye a duniyan nan da abin da na aikata ba. Na gwamnati tafi kiyama. Duk da dai cewa na san kiyama ma ba zan same ta a daidai yadda nake so ba. Umma, ban taɓa tunanin zan ganki a nan gurin ba ko a cikin mafarki.
Na zo ne in shaida maka cewa da ni da yarana duka mun yafe maka.
Mu ma daga yan uwan Malam Musa mun taru mun yafe maka. Allah ya ji kanka. Allah ya maka rahama.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ka ji ƙana Allah. Allah ka kyautata ƙarshe na. Allah ka sa in kyakkyawan ƙarshe Allah. Ranke daɗe. Ina so zan bar wasiya.
Wasiƙa?
Wasiya.
Wasiya. To, wasiya.
Duk abin da na mallaka, duk dukiya na, ina so a ɗauka a ba ma zuriyar Malam Musa. Matar shi da 'ya'yan shi, a mallaka musu duk dukiyar da na mallaka, gidaje na da filaye, motoci na, komai nawa. Ina so a yi wannan abin tun ina da rai, tun ina numfashi, kada in mutu magada su shigo cikin magana.
Yazid, wannan ba komai ba ne. Akwai wani guzuri da na taho maka da shi. Kawo hannunka. Ka riƙe wannan, ka yi ta istighfari. Kana neman tuba a wajen Ubangijinka. Ina da mai tabbatar maka babu mai shiga tsakanin Allah da bawansa.
Astaghfirullah.
Ai Hawwa'u, na san zaki jima kina mamaki. To kin dai gani. Kin ga yadda Allah ya dawo. Yaya?
Labaran?
Hawwa'u.
Da gaske wannan gidan ne ko kuma tsokana za ka ke?
Babu tsokana tsakanina da ke, Hawwa'u. Ai na gaya miki in Allah da za mu rayuwa ta jin daɗi da aminci. Kin ga wuri.
Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Allah shine abin godiya.
Baba, ni a wannan gidan zan zauna, ba zan koma wancan ba.
Ya haka, ya haka taho Aminu. Ai ba wai kai kaɗai ba, dukkanmu da mu da kai ana zama zama da dindindin, zama na har abada kaji. Mu shiga ciki in nuna miki sauran gurare. Oh. Yaya?
Labaran? Ni kan wannan kuɗin naka yana bani tsoro na dare guda.
Ai, Hawwa'u, na ce zan miki bayani, zan miki bayani.
Allah ya sa ta hanyar halak ka same su.
Halaliya ce Hawwa'u, Hawwa kullum madadan. Lokacin da dinga neman kuɗi ba dare ba rana, na nemi ƙaro, citta, kanumfari, ba abin da ban nema ba, ta su acca wani ina duk an neme su.
Yanzu wannan ɗan abin da kai shine ka tara wannan uban kuɗin?
Hawwa'u, kuɗi wawaye ne, kaɗan kaɗan ka sha sai sun tare sun yi bum.
Allah ya ƙara arziki.
Amin amin.
Allah ya sa kuma haka ne.
Amin amin. Yanzu da mun ta za mu ɗan fita. Mu je in siyo muku wani abu. Akwai abin da kuke buƙata ne?
Wallahi na gaji, yanzu zan je in yi wanka in kwanta, ka je duk abin da ya ka siyo mana.
Haba da Allah, duk wannan kulle da ke zauna a gida.
Wallahi na gaji, ka je ka dawo kawai. Ka siyo mana abu mai kyau.
Ajiya. To ajiya ta fake da ita. Bakwai.
Zan ajiye da kyau da kyau.
Kula da yaran nan ba kai dinga zirga-zirga ɗakin nan.
To shi.
Ina wayoyi na suke?
Suna falo.
To.
Sa, an samu abin da duk kake tsammanin za a samu a cikin jikar, kuma ni kaɗai na san abin da ke ciki.
Kai. Dolas. Kai. Wannan yaron da hankalinsa kuwa? Ya zan samu kuɗi irin wannan sana'a ce kuma hankalina ya kasa samu natsuwa. Hmm? Inspector,
Yes sir.
ka ce bayan daga ni sai kai ba wanda ya san sirrin waɗannan kuɗin.
Yes sir. Ni kaɗai na san abin da ke cikin jakar nan. Sabida ni na bincika ɗakinsa da kaina, kuma da na ga kuɗi ke ciki ban faɗa ma kowa ba, kuma ban bari kowa ya san abin da ke ciki ba, kamar yadda ka buƙata. Sa.
Kana nufin kenan dai daga ni sai kai muka san sirrin waɗannan kuɗin.
Gaskiya ne.
That's good. Don haka ga yanzu kuɗi sun zama ni da kai. A Yazid ba zai sake tasiri a doron ƙasa ba. Domin daga asibiti sai lahira ko kuma gidan yari har abada. Kaga wannan kuɗin sun zama namu ni da kai. Ka san wannan kuɗin yadda ya same su. Kuɗin 'yan fashi ne, kuɗin sata ne.
Yes sir.
Don haka za mu ci guminmu ni da kai, mu yi harkanmu ba wanda ya sani.
Sa, kuɗi sun zama naka har in kana buƙata. Ni ba na buƙatar ko kwabo a ciki. Kuɗin nan ba zan ci kuɗin nan ba, sau idan na ci kuɗin nan kamar na ci wuta ne. Sa, ka ban zaɓi guda biyu, wuta ko aljanna. Ni kuma sa na zaɓi aljanna. Sorry sir, permission to carry on sir.
Wannan yaran ba su ma san inda kansu ke ciwo ba. Eh, ya za a samu harka haka dole sannan ka zo kana wani maganan banza, maganan shirme. Eh? Na san da za ni ba wani magana. Zan sa a yi mishi transfer ya je can daji. Bai ma cikin birni ma bale ya san me ke tafiya.
Ɗan kuɗi. Ɗan kuɗi Hawwa'u. Aminu gidana. Dukiya ta gaba ɗaya babu. Ɗan kuɗi. Ɗan kuɗi na kuɗi na suke. Ko kuma kashe gobara ba ta aiki. Za a ce gidana ya ƙone gaba ɗaya ka bar nan jan fito da su ɗan kuɗi.
Ya haƙuri. Ya haƙuri Labaran.
Ka bar ni ɗan kuɗi.
Ya haƙuri. Ya kamata a ce ka ɗau ƙaddara da Allah ya saukan mana. Kuma magana ta gaskiya, 'yan sanda neman ka suke. A yanzu haka wannan kukan da kake za ka iya ja min in shiga cikin matsala.
Ɗan kuɗi.
Da Allah ka yi haƙuri.
Akwai ban ɗaki a gidan nan.
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Astaghfirullah Allah. Astaghfirullah Allah. Astaghfirullah Allah. Astaghfirullah. Astaghfirullah.